Rahim. Aminatu babi na huɗu. Baba, ku yi haƙuri, jibi za mu kai tare gida, akwai abin da nake yi ne. Duk wanda da sa hannun shi a wannan batan Aminatu, wallahi sai sun tona asirin kansu da kansu. Amma na jikinka ne gaskiya, ba komai, in kuna amfani da maganin gargajiya zan ba ku ku jarraba ku wanki jikinku. Don Aminatu ita kam na dafa ta ba dai mutum ba sai Allah. Haka ne, mun gode, jibi za mu zo har gida insha Allah. Ba komai, mun gode sosai, mun ji daɗi, yanzu mun zama yan uwa. Ai haka ne, in ji Malam Muhammad. Yanzu ya za mu yi? Mun ce za mu je Gusau. Dan Musa hannu, karka damu, za mu je insha Allah, ko ba yau ba za mu je. Inna, Hajiya, ya kwana biyu? Lafiya lau inna. Kamar yadda ta ji Aminatu take gaya mata, mun sha wahala sosai akan Aminatu, ashe yar masu hannu da shuni ba mu sani ba. Ikon Allah, surutu inna taitayi na rashin hankali wanda duk ransu baba bai so haka ba, haka nan ranta ya ɓaci kan inna. Hajiya ce ta ce, mun gode, kun yi fama, Allah ya baku lada, amin. Hajiya Amina ce ta ciro wayarta ta kira Mima don su gaisa da Aminatu. An ci kuwa sa'a tana kusa, bugu biyu ta ɗauka. Ina yini Hajiya? Lafiya Mima, kina gun jama'a ne? A'a, ni kaɗai ce. Ga takwara. Aminatu, na'am, ina yini lafiya Aminatu. Ya innan taku? Kowa lafiya, ki ce kuna cikin farin ciki. Kin ga abbanki da mai sunanki. Eh Mima, bana ce ki ba da abin daɗi a kawo min ba. Ki yi haƙuri, za ki zo ki samu. Duk wani abin da kike so. Kina makaranta kuwa? Eh Mima, har na gama secondary, yanzu zan tafi wani makaranta ma, gaskiya sun burge ni. Haka suka ta surutu har su Fatima suka shigo, ta kashe wayar don kar su ji. Ikon Allah ya wuce wasa. Sai wajen la'asar suka ce za su tafi. Ya Ibrahim kansa ya fahimci kirkin Aminatu a gun mahaifinta. Ta ɗauko wurin da ya yi da shi ya ga hakan a tattare da shi. Kuɗi Alhaji Ahmad ya ba Malam Muhammad Gambo 100,000 tare da baba shi ma na shaka inna 20K, Fandau 20K, Ibrahim 50K, Hanan 10K, tare da Aminatu ita ma 10K ya bata, sai su mutanen da suka zo su ma 5,000 ya ba su su shida. Kowa in ka ga fuskan shi sai ka san suna cikin farin ciki. Ashe Aminatu jigo ce ga rayuwarmu. In ji inna murnar da ta yi har da rawa, amma burin inna ta ga abin da aka bawa baba don ƙarfi don kar ya fi nata, don ita ta sha wahala tun kafin su fita. Aminatu ta share tsakar gida ta haɗa wanke-wanke, sai jin inna ta yi tana cewa, ke Aminatu, ba na hana ki aikin nan ba, baki cewa Hanan ta zo ta yi ba, ke ce babba ba? Ni kuwa na ce inna ai an ga uwar bari, gaskiya mutum mugun ice ne. Haka su abbana suka shigo mota tare da rarrashi na akan jibi zan koma gida. Ban nuna damuwata akan hakan ba ko kaɗan, na nuna musu fatan sauka lafiya. Takwarata tana ta ɗaga min hannu tare da abbana. Yau na ji ni a cikin farin ciki sosai kuwa, ji nake na fi kowa murna. Wayyo Allah, ina son kasancewa da iyayena ko don farin cikin rayuwata. A ranar na ga kulawa sosai daga gun inna, don har ruwan wanka ta dafa min tare da kai min har ban ɗakin mu mara ƙofa wanda da murfin ƙofar muke rufewa in za mu shiga. Baba, gaskiya Malam Muhammad, mutanen nan akwai karamci a tare da su. Gaskiya ka duba irin hidimar da suka yi mana. Eh haka ne, wato tunda ma da nake jin labarin mutanen Potiskum sun gaji mutunci, na ga kuwa alama. Tsintar Aminatu ya zame min babban alkhairi. Alhaji Ahmad Toshiba, gaskiya Hajiya mutanen nan akwai su da kirki. Haka ne, ni abin da suka ƙara burge ni sa Aminatu makaranta da suka yi, yanzu ta gama secondary schools. Da gaske haka suka ce min, na ji daɗi gaskiya. Yanzu kar ka damu, tun da direba ya san gidan, zan ba su mota ya je ya taho da su. Za a yi haka ne? Eh mun gode. Sun sha hira sosai a cikin motar tare da nazarin waye na kusa da shi da zan yi mishi haka, waye ya raba shi da farin cikin shi. Duk wannan maganan ba shi da amsar shi. Karfe 6 Alhaji Ahmad ta iso gida, murna Mima ta yi. Ya na ganka kai kaɗai? Eh bari in yi sallah sai mu yi magana. Shikenan, alwala ya wuce masallaci yin sallah, bayan ya dawo dan har sai da yi sallar isha kafin ya shigo gida. Mima duk ta matsu ta ji wani labarin duk abin da ya faru, sai da ya gaya mata irin karramawar da suka yi musu, har na ji daɗi kuwa, abu ya yi kyau gaskiya. Yanzu gobe sabbin kaya zan siya mata, dogayen riguna sai a baya a yi musu ɗinki a tamfa ko? Eh haka ne, dan gaskiya Aminatu ta ji jiki, ga kuma ta yi ga kuma tsayi da ta yi. Gobe za a kawo miki kayan baban Aminatu tare da na 'yan gidansu. Mun gode. Hajiya Aisha ta zo fa ita da sahibi bayan fitarka. Zan kira ta ko in je goben kafin in wuce kasuwa da ya fi, dan nake gani abin da take son gaya ma yana buƙatar sirri. Wace ce Hajiya Aisha Suleiman Baba? Da maman Alhaji Ahmad da baban Hajiya Aisha uwa ɗaya uba ɗaya, suna zaune a cikin wata unguwa Tandari, asalin agun maman Alhaji Ahmad Tashiba. Ta girma Har karatunta aka aurar da ita, ma'aikaciyar kiwon lafiya ne inda take ba da babban gudunmawa ta harkar kiwon lafiya, musamman ta ɓangaren mata a cikin asibitin Damaturu HPPC. Mai ɗan sari babba ce. Yaranta guda uku ne a duniya, Sahiba, Sahibi, sai Annur shine ƙarami. Duk wani shawara tare suke yi. Alhaji Ahmad suke yi kayan su ita da shi, kasancewar fahimtar su ya zo ɗaya. Me na wani tsare ni Ibrahim? Bakin ciki kake mun? To sai na je, bari ka ji da kyau. Dapchi tun asuba inna ta haɗa kayanta ta yi wanka tana jiran motar Fintuwa da ya Ibrahim zai yi ganta da akwati katuwa. Inna, ya haka kuma? Ina zaki je da wannan kayan? Dan Allah ka manta, yau zamu je gidan su Aminatu. Haba inna. Me na wani tsare ni Ibrahim? Bakin ciki kake min? To sai na je, bari ka ji da kyau. Haba inna, naga kayan ne da yawa. Gobe fa za mu dawo ko yau? Gidan mutane za mu je mu zaune musu? Waye ce maka zama za mu yi? To mu da diyarsu ta zaune mana mun kore ta ne? A'a inna, ba mu kore ta ba. Allah ya baki haƙuri. Amin. Ka tashi ka shirya kamar kar mu tafi mu barka. In har kuwa ka tsaya wannan iyayen naka, tafiya za mu yi. Aminatu ta cika kayanta a cikin Ghana Must Go da ta siya, komai ta sa a ciki don kar ta manta, har takardunta na makaranta. Jiran direba aka yi, wajen ƙarfe 8 ya iso. Kowa ya fita aka saka kaya, Malam Muhammad da Baba suna gaba. Ni kuwa da nan da Ibrahim da Inna muna baya. Kowa ya yi shiru. Can na juya na kalli gidanmu. Yanzu rabuwa zan yi da mutanen da suka so ni tsawon shekara 6, yanzu sai ziyara ce za ta kawo ni. Sabon hawaye ne suka zubo min a kunci na. Daga fuskokin kowa farin ciki suke yi banda ni da nake cikin zulumi da kuma jimamin rabuwa da inna. Rayuwa kenan. Ke Aminatu, kukan me kike yi? Ko dai na rabuwa da wannan gidan ne, gidan talauci da kuma kunci? Maganar ta yi wa Baba zafi, amma daurewa yi, ko magana bai yi mata ba don baya so ya biye wa inna. Hanan kuwa sai murna take yi. Har muka isa Damaturu gidan takwarata. Da gudu na shiga, bana tunawa girma ya fara kama ni. Duk girma na takwara ɗaga ni ta yi sama tana alhamdulillah. In na kallo ta ta yi na ƙauyanci, baba ne ya daka mata tsawa. Ta nutsu a waje ɗaya, mun ci mun sha komai, sai da inna ta taɓa kafin ta bari. Takwara ta ba su abubuwa da yawa, shaddodi masu tsada kala biyu da Baba da Malam Muhammad da ya Ibrahim su nan da nasu atamfofi ne su ma kala biyu. Wajen azahar muka wuce Potiskum. Ana ta shiri, ba wanda ya san shirin me ake yi. Mima ita kaɗai ta yi aikin ta. Wajen ƙarfe 4 muka iso. Alhamdulillah, kamar yadda takwara ta ce in rufe fuska ta, haka kuwa aka yi. Na rufe mun sa uku, na yi addu'a sosai kafin da suka kafa na dama na shiga. Ina zuwa na rungume Mima. Mun fi minti 30 kowa yana aiki yana abubuwa a ran shi. Murna sosai abba na yake yi. An zauna inda Malam Muhammad ne ya katse shirin da cewa bari mu yi sallah kafin mu zauna. Sallah suka yi, ni kuma kaman guduwa za a yi min da Mima ina wajenta. Baba da Hanan sai kallo na suke yi suna duba irin soyayyar da ke tsakanina da iyayena. Ya Ibrahim daga mun haɗa ido sai ya sunkuyar da kai. Inna ta ci abinci ya mata yawa. Ta zagaya tana fitowa, Jiya Aisha na zuwa. A sister, inna ku ne tafe? Eh, mu ne. Allah sarki, daman nan ne garin ku? Eh inna. Ina su Fando? Suna gida. Kar dai a gidan Baba Aminatu take? Eh, gidanmu take. Ikon Allah, ina baban? Yana ciki. Ƙarasawa suka yi. Bayan an gaisa, na gaishe da maman Sahiba wato Hajiya Aisha. Ta yi muryan gani na, Alhaji Ahmad ne ya yi shiru. Wato kin san su ma kenan. Ka san na yi aiki a can, na manta fa. Eh, na san su lokacin da na yi aiki a can na shekara kusan 5. Ikon Allah, rashin sani inna, ranar mun je asibiti an sa muka samu lokacin mun kai Aminatu ba lafiya. Ayya, sai da na tambaye ki. Fatima da Al'amin ne suka shigo da sallama. Da gudu suka rungume ƴan uwarsu. Anti, ina kika bace kika bar ni kamar mara ƴar uwa? Na yi kukan rashin ki da yawa, na shiga ruɗani da fargabar rashin ki. Ki haƙuri, ba zan sake barin ki ba, na yi miki alƙawari muna tare insha Allah. Kin ci kalamai masu daɗi na gaya wa Fatima. Abba na sai da yayi hawaye saboda tausayi. Mama Sahiba wato Hajiya Aisha, abin duk sai ya rikitar da ita, saboda in ka duba zaka ga akwai shakuwa ne tsakaninmu da ƴan uwana. Gidan duk sai ya zama na kuka, duk abin da ake yi babu wanda ya san na dawo. Dangin su Abba da Mima, sai Umma, ita ma ta ki faɗa ni, ta yi shiru kasancewar da motar takwaranta muka zo, shi yasa zabu wanda ya fahimci me yake faruwa. Kowa a babban falon me yake, wanda ɓangaren su Abba daban suka zauna. Baba yana fahimtar da shi wasu abubuwan. Ka zuba ido, wanda ya sace Aminatu zaka gan shi ya zo har nan a rikice, amma ka kwantar da hankalinka, kar ka yi hayaniya. Ko ya kuka ce kuke da shi? Sani ne ya shigo ya samu Al'amin. Ina babanka? Yana nan, suna cikin falo. Hajiya ce ta zo. Eh, kawai Al'amin ya ce mishi dan gargaɗin da Mima ta yi musu. Sallama yayi, baba ne ya amsa. Sannunku. Yawwa, kiran sunan shi nayi. Baba Sani, Baba Sani, Aminatu, Aminatu, ashe zaki dawo? Zan dawo, na yi rashin ganin ku. Ban so ki dawo ba, na so Ki ƙara shi rayuwarki a haka. Ta ya kika dawo ne? Duk kallo ya koma kanmu. Na gagara ƙarasawa gunshi sakamakon furucin da na ga yana yi a gare ni. Umma ce ta shigo, shiru kowa yana sauraron Baba Sani. A rijiya fa da tsofan shadda na jefa layoyin da aka bani na karki ambaci sunan garin ku, ashe zan ga wannan ranar. Umma ce ta tashi ta ɗauke shi da mari. Maman Sahiba ta ƙara mishi. Abba na wani gigitaccen mari ya mishi sai da ya sunkuya. Ashe Sani baka da mutunci, ashe fiska biyu ne gare ka. Duka Abba yake yi mishi, duk wanda ya matso baya iya kwatar Abba Sani a gun Abba na saboda yadda ran shi ya ɓaci sosai. Ka gaya mun ku da wa kuka salwantar min da yarinya? Duk bakin Baba Sani a fashe, ga jini da yake malala kamar ruwa. Ni da Umar da Ibrahim. Wani Ibrahim a ciki? Abokina kut zan ɗaure ku, ina ga wanda zai karɓo ku. Ka gaya min ya kuka yi ko in kashe ka. Umma, Umma, Maman Sahiba ki bashi haƙuri kun ji. Umma, Sani ashe rashin imanin ka har ya kai haka? Ban sani ba, tambayan ka nake yi. Duk soyayyar da Ahmad yake nuna maka ashe bai hana ka ba. Ka ban kunya Sani. Kai co wannan rana mai cike da al'ajabi, ban yafe maka ba Sani. A'a Umma, in ji Baba, ba za a yi haka ba, ki yafe mishi mu ji. Akwai dalilin shi na yin haka ne, dole sai mun ji daga gare shi, akwai dalilin shi na yin haka. Maman Sahiba, ba wani dalili Baba, son zuciya ne, ni da na daɗe ina zargin shi. Ahmad ya ce min ba haka ba, to ga irinsa yaran yanzu kuma. Alhaji Ahmad, ka kira min wanda suka sace min Aminatu don ƙarar ku zan kai kotu ta bi maka haƙƙinta. Ina banda al'ajabi babu abin da take yi. Son zuciya bai yi ba. Baba shine ya ciro wayar shi ya kira duk abokan da suka sace ni. Ku zo wani harka fa ta faɗa ina gidan yayana, ga mu nan in kun zo ku shigo babban falon gidan. Ba a fi minti 30 ba sai ga Ibrahim da Umar sun shigo. Ina tuna inda na san su. Can na tuno su ne suka sace ni. Kallon kallo ne ya shiga tsakaninmu. Abba, wannan su ne suka sace ni suka kai ni wani waje. Har baba ya tsince ni kuma suka zagi Baba Sani. Jikin Umar sai rawa yake yi. Gumi ne duk ya jiƙa musu jiki. Yau kam tamu ta ƙare, in ji Umar. Abba ne ya ciro waya ya kira hukuma. Take suka zo don ya yi musu dukkan bayani. Daman kes ɗin a wajen su yake. Ibrahim ne ya yi magana. Zan faɗi gaskiya tsakani da Allah. Muna jin ka, in ji Maman Sahiba. Sani ne ya samu don wai dukiyar Alhaji Ahmad ta Shiba ta tsole mishi ido. Umma bata ji maganar shi sai na Alhaji Ahmad shine ya ce mu sace ta sannan mu nema ya ba mu kuɗi ya je ya karɓi magunguna don rufe mata baki. Mun je bakin makarantar su mun ɗauke ta. Ni na tura principal ɗin state da wayarka. Mun kai ta wani jeji ne da babu kowa a cikinta sai abin tsoro. Mun raba kuɗin da muka karɓa a wajenka. Ka yafe mana dan Allah. Ɗauke shi da mari Abba yi. Allah ya isa tsakanina da ku azzalumai. Duniya ce tana jiran wanda bai zo ba. Barantana ko da kuke cikinta. Ni kuka cuta kenan. Sajan Garba ne ya yi magana. Karka damu, za mu tafi da su. Daga nan kotu ta yanke musu hukunci daidai da laifinsu. Don Allah ku yi haƙuri. Inna ce ta ce Allah ya kyauta, yanzu duniyar babu tabbas. Dan uwanka duk abin da ya rikitar da Ibrahim da Hanan har Baba da Malam Muhammad haƙuri aka bashi, duk ran shi ya ɓaci. Haka police suka wuce da su Baba Sani har za su fita. Umma, Sani ina so ka sani duniya ce ta ishe ka. Ta ishe ka, ga kai ga ita. Ba zan maka baki ba tunda baka san darajar ɗan adam ba. Wata rana za ta koya maka hankali. Ko bayan raina Ahmad sai ya fi haka ɗaukaka a ko ina. Ba dai hassada ba ce ke damun ka? Ka je yana hawayen nadama suka wuce. Duk jikin Baba Sani ya fashe sakamakon fashewa da jikinsa yayi. Haƙori da ɗaya ya fita jiki duk jini suka shiga mota. O ni Aminatu. Kuka ce ta kubce min na tausaya a Baba Sani sosai. Kuka ne ta yi. Mima cewa ce ta rarrashe ni akan kar na damu zan dawo. Ya Ibrahim ne ya ta min nasiha. Kafin ka ce miya gidanmu ya cika da mutane, kowa labarin dawowa ta ya riske shi. Mutane har 11 na dare zuwa suke yi ta Abba murna. Alhaji Musaddam da ya zo nasiha ya min tare da in zama mai juriya, ya ji daɗin da na ci gaba da karatu. Ya yi godiya a Baba tare da masu kyauta. Kwanan su 3 suka koma. Ba haka inna ta so ba, yadda ta iya haka ta haƙura, ba yadda za ta yi. Hanan ta ƙi tafiya, sai ta yi sati za ta koma. Ita ma da suka koma gida Baba ya raba komai kashi biyu ya ba Malam Muhammad ya yi godiya. Ba haka inna ta so ba, su ne suka sha wahala. Lokacin komawa ya Ibrahim ne ya koma Kaduna bakin aikin shi. Ban san haka mutane ke son Abba na ba sai da na ga wani babban marubuci Mansur Usman sun Sufi sun zo jajantawa Abba. Na gaskata lalle Abba na ba ƙaramin mutum ba ne ba. Wata na ɗaya Abba ya samo min gurbin karatu a School of Nursing Damaturu. Bai sha wahala ba, da taimakon takwarata komai aka gama. Na tattaro komai na dawo makaranta. Nasiha Abba ya min tare da shawarwari. Mima ta yi min da ɗan jan hankali da tsoron Allah ban da shashanci. Na dawo makaranta mun ci gaba da fafatawa da karatun fannin likitanci. Ba abu ne mai sauƙi hakan Hakan na dage na mai da hankali na sosai a karatu, ba na wasa ba. Duk ranar Asabar ina gidan takwarata Arif, kullum sai ya kawo min wasu abubuwan kamar wani malamin makarantar mu. Ya Arif, dan Allah ka dawo nan da aiki zai fi. Kai baka gajiya ne? Ikon Allah, me yasa? Me kike so na dawo? Kin san can yafi daɗi. Marokon eh ba wani ko ƙauyen ma ya fi shi daɗi. Gaskiya? Haba kuma da gaske, bari ki gani can zai kai matana, kin san ni likita, ita ma haka. Dariya na yi, kaga sai ku haifi allura shikenan. Wuni muka yi can yamma takwara ta dawo sane da dawowa. Yauwa, ya karatun? Malamin baya cin zalinki ko? Eh, ba shi da matsala. To ke ɗin ta daban ce. Wa zai iya da baƙin hali? Arif, haba Hajiya, ni dai sai ki sa ta raina ni. Kin san fa ni malamin ta ne. Sai kuma aka ce ita mata da daman wata yawa. Ko tashi na yi daga gun na wuce ciki don ɗauro alwala saboda kiran sallah da na ji ana yi a masallacin. Tun da na yi sallah na ɗauki Alkur'ani na ta karatu har aka kira sallah isha'i na tashi na yi. Ina idarwa Arif yana shigowa. Ya dai malam, lafiya? Bani da hurumin shigowa ne? Eh, saboda ba ɗakin ka ba ne. Ni fa kana takura min, wani sati ma in har kana nan ba zan zo ba. Ikon Allah, dan me yasa? Haka kawai kana takura min da yawa. Yawata ne na yi ringin, Mima ce ta kira ni, sallama na yi. Mima, ina wuni? Lafiya Aminatu, ya karatun? Da godiya, ki dage fa dan na san ba za ki bani kunya ba. Haka ne Mima, ina abba na bai dawo ba? Ki gaishe shi zai ji. Sahibi ya zo, na ce kina makaranta, shine in ya shigo zai duba ki. To Mima, a gaishe shi, na bashi lambar ki. Jiya ma maman Sahiba ta turo min 20K, shine na kira abba ina gaya mishi ya taya ni yi mata godiya. Madalla. Mima, ya labarin su Baba Sani ne? Ba wani zance har yanzu. Umma ta hana abban ku zuwa, ta yi fushi sosai. Ka ji min wannan tsohuwar. Ba ni ce aka min laifi ba kuma na yafe, ta bar shi dan Allah. Fashe mata da kuka na yi ta kashe wayar. Duk wayar da muka yi Arif yana jin mu. Har kukan da na yi sai kallo na yake. Ya Ibrahim ne ya kira ni, ɗauka. Ya Ibrahim, ya kake? Lafiya, ya makaranta? Lafiya, ya kedi suna neman ki? Ni kuma akan me suke nema na? Sai ki tambaye su. Inna kun yi waya kuwa? Eh, jiya na kira su, yau kam ba mu yi ba, na ce bari na kira ƙanwata. Ka kyauta, kina makaranta ne? A'a, ina gidan takwara. Ka san duk Asabar da Ladi nan nake zuwa. Ki gaishe ta. Ina Arif, ya dawo? Eh, gashi nan. Haɗe rai ya Arif yayi. Ko a jikina na bashi wayar, ina ji yana mishi magana yana wani shan kunu. Sai kallon shi nake yi har suka gama wayar ya miƙa min wayar muka yi sallama. Zan fita in bar shi a ɗaki. Ke waye mai gadin ki? Ga ka kuwa? Eh, baki da hankali ni. Ficewa na yi, shi ma ya fita abinsa. To masu sauraro, za mu dakata nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba.